Bismillahir Rahmanir Rahim. Ciwon ƴa mace kashi na 10. Tsawon lokaci suka ɗauka haka zuwa can Nur ta fashe da kuka da ita kanta bata san dalilin yinsa ba. Ganin abin da take, Paul ya haɗa goshinsa da nata tare da cewar ki haƙuri, na dame ki ko? Kamar jira Nur take yi, ta tsuguna ta ɗauki wani dutse da ke ƙasa. Cikin sauri ya cire hannunsa ɗaya domin ya bata damar ɗaga hannun nata kamar yadda ya ga ta so yi. Ɗaga dutsen ta yi cikin matsanancin kwata da cewa wallahi zan fasa maka kai. Ka fita daga harkata. Na daina zuwa gidanku, Helen ɗin ma na bar ƙawancen da ita, to me yasa zaka matsa min? Lamshe ido yayi cikin sanyin jiki sosai sannan ya maida hannunsa tare da cewar idan akwai abin da ya fi jifa ki mini, duk abin da kike so ki min koma menene shi, ba zan yi baƙin ciki da faruwansa ba idan kika yi hakan. Wannan karon kallon shi ta yi tare da sauke dutsen saboda hannunta da ya tsage saboda nauyin dutsen. Ki kwala min mana, ta ji ya faɗa, don haka ta sake kallon shi cikin kuka ta ci gaba da cewar wulaƙanci da kamin bai ishe ka ba ne har yanzu? Wai menene? Me kake so? Me yasa kake bibiya ta? Cikin sauri ya sake haɗa goshin shi da nata tare da cewar yauwa Nur, zan gaya miki. Tun daga ranar da na sa aka ɗauko ki kika tsaya min a zuciya. Ko na yi ƙoƙarin share abin baya sharuwa. Kin tsaya min a zuciya sosai. Ko da yaushe sai in ji ina son na ganki. Tunanin ki yana hana ni bacci. Ko da a ce na samu ne ina farkawa sai in ji ina tunanin ki. Yana maganar ne yana goge hawayen da fuskar shi zuwa goshinsa yayin da hannuwanta yake kan ƙirjinsa. Tana ƙoƙarin ture shi a ƙasa. Sosai yanayin da suke ciki ya rikita mata tunani. Tun daga lokacin ta kasa gane me yake cewa. Ganin ta kawai ta yi yana ƙoƙarin barin wajen, shi kuwa ya sa hannun shi ya riƙe ta tare da tsugunawa yana ƙoƙarin ɗauko mayafinta da ke ƙasa. Bayan ya ɗauko ya ɗaura mata kafaɗa tare da cewa ki bani amsa kafin ki wuce. Sun da kanta ta yi ƙasa tare da ƙoƙarin ƙwace hannunta. Zagayowa Paul yana ƙoƙarin haɗa ido da ita. Ita kuma ta ƙi barin hakan ya faru. Nur, ki amsa min sai ki ce sai ki wuce. Ba tare da ta waigo ba ta ce ban ji abin da ka ce ba. Idon shakan ta ce na ce menene wannan nake ji? Sun kuyar da kai ta yi yayin da jikinta ke rawa, don haka ya sake cewa so ne? Cikin sauri Nur ta girgiza kai, don haka ya ƙara matsowa ba tare da ya saki hannunta ba ya ce to menene shi? A daidai wannan lokacin da ji murya ya Bashir yana kwala mata kira, da haka ta zabura tare da ƙoƙarin ƙwace hannunta, sai dai yana mata yin hakan tare da cewa ƙara ruɗewa ta yi domin har yanzu Yaya Bashir kwala mata kira yake har da muryar wasu mutanen daban. A wannan karon zabura Nur ta yi mai ƙarfin gaske ta kufce ba tare da ya farga ba. A guje ta bar wajen tana waiwayen shi. Shi kuwa Paul kansa ya dafa domin har yanzu bai ji hankalin shi ya kwanta ba. Ina kika je? Ya Bashir ya jefa Nur wannan tambayan yayin da ya tsare ta da ido. Sun da kanta ta yi tana wasa da hannunta tare da matso bakinta, sai dai ta gaza furta komai. Idan Bashir akan ta sake cewa Nur, ba kya ji na ne? Ina magana? Bugowa ta ta kalle shi can ƙasa maƙoshi ta ce fitsari ne ya matse ni. Kallon sama da ƙasa ya mata sannan ya ce fitsarin kika je kenan? Wannan karon da kai ta yi, kallon Bashir ya sake yi sannan ya bi hanyar da ta fito, da haka gaban Nur ya faɗi. Kallo ta bi shi da shi tana dafe da kirjinta. Zuwa can ya dawo ya wuce ba tare da ya kalli inda take ba. Bayan shi ta bi da alama bai gamsu ba da abin da Nur ta faɗa ba. Yana shiga motar Nur ma ta shiga ta zauna. Sai dai ta sake sakewa da ita da shi. Ta kasa kallonsa, zaka gane babu nutsuwa sam domin gaba ɗaya jin take a yamutse. Da haka ta fara waye duk da cewa ta bawa Bashir baya, amma tana jin ta a jikinta kallon ta yake, sai dai bai ce mata komai ba. Karatun Alƙur'ani ya kunna yana bi a cikin motar, da haka tuni Nur ta ci gaba da sa kuka. Zuwa can ta ji ya tsaya tare kashe karatun. Waigawa ta yi tare da ɗan zabura dalilin ganin su a ƙofar gidansu. Hawaye ta fara sharewa tare da ƙoƙarin saukowa a cikin motar ba tare da ta bari sa da ido ba har ta saka ƙafarta ɗaya a waje ta je ce Nur, juyo mu gani. A hankali ta juya ta kalle shi. Bayan ya ƙare mata kalle ce kukan me kike yi? Babu komai, ba kuka nake ba. Ji na kai Bashir sannan ya ce shikenan je ki. Sauka ta yi cikin sauri ta shige gida. Dare ya riga ya yi domin tun suna hanya aka kira magariba. Kai tsaye gefen mami ta shiga. Wannan karon akwai sauƙin mutane. Kamar da mami ta zauna jikinta a sanyi. Shi da mamaki mami ta kalle tare da cewa Nur yayi dai? Na ga kin dawo jiki a sanye. Kamar jira take ta fashe da kuka, don haka mami ta saki baki. Mamaki ƙarara akan fuskar ta ce me yayi zafi haka? Miƙe Nur ta yi tana ƙoƙarin fita ba tare da ta ce komai ba, don haka mami ta miƙe ta biyo bayan ta. Bakin gadon ta same ta zaune tana cigaba da kuka, da haka mami ta zauna a gefen tare da cewa ke da wa, Abdallah ko? Kai Nur ta girgiza, don haka mami ta ce to waye? Girgiza kai Nur ta sake yi, don haka mami ta ce a'a ba zai yi ba Nur, haka kawai mutum na kuka ne? Bana son irin wannan gaskiya, yau kuma kowa gidan nan farin ciki yake, menene naki na kuka kuma? Nur bata da niyyar magana mami ta miƙe ta fice. Bata mami ba jama'a anti Saratu ta shigo. Kallon Nur ta yi cike da mamaki ta zauna gefen tare da cewa wai me haka Nur? Hannu Nur ta miƙa ta share hawaye ta menene me aka miki? An ta faɗa bayan ta jawo Nur jikinta. Nur ta ɗauki tsawon lokaci ba tare ta ce komai ba. Zuwa can ta shiga ba anti labarin abin da ya faru tsakaninta da Paul. Bayan ta gama ta ce anti na gaji ya takura min.
Fuskar Anti Saratu cike da murmushi ce, "Nur, dan wannan ne kike wa kuka? Wannan ai ba wani abin damuwa ba ne." Dagowa Nur ce ta kalli fuskar anti yayin da anti take ci gaba da cewar, "Ni da tun da na ga irin zariyar da 'yar uwar shi take a gidan nan na zargi haka. Allah ne nuna mishi ikonsa. Wannan shi zai sa ki sake a gari. Ki sake a gari ba tare da ya takura miki ba. Ni da ba na son wani son aje a yi ƙararsa saboda yana da kuɗi, Nur. Abin mu zai fi taɓawa ya lalata mana suna. Yaron yana takama da kuɗi, Nur. Yanzu abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Ki daina sa damuwa. Yanzu ba zai iya cutar da ke ba. Kuma ta sanadin ki ɗabi'un shi suna iya canzawa ya zama mutumin kirki." Wuri ɗaya Nur ta saurawa idanu tare da cewa, "Anti, tsoro nake ji. Kuma ni na rikice. Ina jin tsoro sosai kuma ni ban san yadda zan yi ba." Kallon Nur anti ta yi sosai sannan ta ce, "Bari na fito miki a mutum. Tun da na ga ƙuruciya na ɗiban ki. Duk da da ina miki kalawar da wayonta ya wuce na shekarunta, amma yau duk kin daburce. Idan baki mta ba, ina so ki gane Paul son ki yake yi." Ci da mamaki Nur ta ce, "To anti, ana yin haka ne dama? Baya sallah fa," Nur ta faɗa tare da kallon cikin idon anti. "Ce min zaki fa ba musulmi ba ne." "Ina sane, Nur. Baki san fa sanadinki komai zai iya canzawa ba." Wannan karan shiru Nur ta yi tana sake-sake a cikin ranta. Zuwa can ta ɗago ta kalli anti ta ce, "Su Abba ba za su taɓa yarda da wannan ba ai." "In ji waye gaya miki? Wuyarta a ce ba musulunta yayi ba. Iyayenku sun sa abin da suke yi. Abu ɗaya zan gargaɗe ki akai, kar ki yadda ko hannunki ya sake riƙewa. Ki gaya mishi wannan haramun ne a addinin ku. Sannan in dai ba a gidan nan ba, kar ki tsaya ki hira da shi a titi. Ta yadda na san zai buƙaci hakan, amma kar ki yadda. Idan da gaske son ki yake, ya zo ya tunkari abban ku ya nemi izini tukunna." Cikin sauri Nur ta katse anti da cewa, "Ba musulmi ba ne ba." Wannan karan cikin tsanani ta ce, "Nur, ina ruwanki ne?" Sun da kai Nur ta yi yayin da anti ta ci gaba da cewa, "Kamar yadda kika saba haka zaki ci gaba da yi. Duk ranar da ya buɗe baki ya ce yana son ki yake, ya ce son ki yake, sai ki ce je ya gaya abban ku. Ki sake jiki, ki daina tsoron shi. Ranar Monday idan zaki makaranta ki biya wa Zainab kamar yadda kuka saba." Wannan karan Nur bata ce komai ba, sai dai ta samu nutsuwa sosai duk da cewa har yanzu tana tunanin akan zancen antin. Miki anti ta fita bayan ta ƙara kwantar mata da hankali. Anti tana fita Nur ta ci bayi da ke maƙale a jikin ɗakinta. Wala ta yi sannan ta yi sallah. Bayan ta yi addu'o'i ta yi wadda suka ƙara samar mata da nutsuwa. Bata tashi a wurin ba har sai da aka yi isha sannan ta koma gado. Wannan karan lokacin irin nishaɗin ta tsuna kanta a ciki, musamman lokacin ta jiyo guda tare hayaniyar mutane a falo. Ɗaurowa ta yi a gadon cikin sauri ta nufi falon tana cike da fara'a. Abokan ya Abdallah ta gani a zazzaune a ƙasa yayin da ta hangi Abdallah zaune a setin mami. Da alama ne ma albarka ya zo yi shi da ɗakin amarya. Zai shiga ɗakin amarya. Yin wannan tunanin ya ƙara faɗaɗa murmushi. Zagayawa ta yi can bayan kujera da mami take, ta zura hannunta ta dafa kaɗan mami tare da leƙen fuskar Abdallah, fuska cike da murmushi. Tun zuwan ta Abdallah ya kula da ita, sai dai bai nuna ma ya san da zuwanta ba. Bare ya ɗaga kai ya dube ta. Yan uwan mami na sauka mishi suka mishi nasiha, daga ƙarshe mami ta sa albarka sannan suka miki za su tafi. Wannan karin mai farin ciki ne ya sake lulluɓar Nur, don haka ta ɗaga murya ta ce, "Ya Abdallah." Jiyewa ya kalle tana wasa da hannunta kan kafaɗan mami. Hannu ta ɗaya ta ɗaga mishi tare da yar dariya ta ce, "Allah ya sanya alkhairi." A zuciya Abdallah ya yi kanta cikin tsaya ce, "Ina wasa da ke ne?" Baki Mami ta buɗe tare da cewa, "Daga addu'a." Abokansa ne suka ja shi, don haka ya fice a falon. Yayin da mutanen ɗaki suke dariya, haka ita ma Nur dariya ta yi domin ko kaɗan bata ji haushin hargagin shi ba. A falon ta zauna aka ci da hira da ita. Washe gari da wuri aka yi buɗan kai, kowa ya watse, duk baƙin da suka kwana a gidan sun je gidan amarya sun gano gidan, yayin da kowa idan ya dawo yake mamakin haɗuwar ɗakin Bilkisu, yayin da ake ta yabon amarya, kowa cewa yake yarinya ƙarama mai hankali ga sanin darajar mutane. Washe gari Manti da Umma suka je su ma aka suka dawo suna yabawa. Washe gari ya kama Monday, don haka Nur ta wuri da shirya. Bayan ta wasu Mami Salama ta nufi gidan su Paul, gabanta na faɗuwa sosai. Tura gate ɗin kawai ta yi ta shiga, mai gadin gidan ne ya juyo ya kalle ta sannan ya ɗauke kansa. Tun daga nesa ta hango Paul zaune a farfajiyar gidan, sai da gaban ta ya faɗi ganin shi, sannan kuma bata ma taɓa ganin shi zaune a gurin ba. Wannan karon kasa kwalawa Zainab kira ta yi kamar yadda suka saba. Tsaye ta yi bata shiga ba, ita bata ce komai ba. Tunda ta shigo Paul ɗinki yake binta da kallo. Zuwa can ya rufe jaridar hannun shi tare da miƙe a tsaye ya fara takowa. Ganin haka Nur ta fara ja da baya ba tare da ta daina kallon sa ba. Take nufar ƙofar gidan. Ganin haka ya tsaya cak, fuskar sa na ɗauke da murmushi ya ce, "Yau ba za ki tsaya in zo ba? To in kira Helen ɗin, ki kira Helen ɗin ku wuce." Wannan karon ma bata tanka ba, koma ya zauna yana ci gaba da kallon ta. Fara'ar fuskar shi bata yanke ba har wannan lokacin. Ganin ta jima tsaye kuma da alama bata da niyyar kiran Helen ɗin ya sa shi cewa, "Helen!" Amsa ta da ƙarfi yayin da ya sake ɗaga murya ya ce, "Ga ƙawarki, fito ki da jakarki.
Ga jakarta a hannunta tana ƙoƙarin juyawa. Ganin haka Nur ta yi saurin ficewa a gidan. Ci da mamaki Zainab ke kallon ta domin bata sa rai za ta biyo mata ba. Misalin 3 ta dawo makaranta, a falo ta samu Ummi zaune ita da Mami. Rungumar ta ita ma Mami Ummi cike da murmushi ta ce, Ke nake ta jira ki dawo ki raka ni gidan Abdallah. Ba tare da Nur ta bari Ummin ta rufe baki ta ce, ai ban san gidan ba Ummi. Mami ta ce ita ta sani, tashi ki shirya, tun ɗazun take ta jiran ki. Ƙare da kai Nur ta yi tare da yin ƙwala da ido ta ce, Mami, ni ba za ni ba gaskiya. Au, ba za ki ba? Ummi ta faɗa tare da ci gaba da cewa, to ni barin wuce, ai ban sani ba dan ban zauna na ɓata lokaci na ba. Miƙe Nur ta yi tare da amsar jakar Mummy ta ce, mu je in raka ki mota. Ni sai na tare sai in ni sai tare da Mami zani. To Allah ya taimaka. Ummin ta faɗa tare da yi wa su Mami sallama. Bayan dawowar Nur faɗa Mami ta mata akan ƙin bin Ummin da ta yi ƙirƙiri. Ranar da suka cika kwana 4 da tarewa, Bashir ya zo ɗaukar Nur zuwa gidan Abdallah. Wannan karan ma ƙineme ta ƙi zuwa, da haka Bashir ya tsare ta da tambaya dalilin na ƙin zuwa. Ganin babu wasa a idon shi ta ce, kawai na fi son in je ne tare da Mami, ka san yanzu haushi na yake ji, yana iya duka na. Ki zo mu je, ba zan bari ya duke ki ba. Tashi Nur ta yi daga kusa da Bashir ta koma can bayan Mami tare da cewa, ni gaskiya yayi ka je abinka. Na fi so in je tare da Mami, dan idan inda ita ko kallon banza baya mini. Mami ce ta yi saurin cewa, ashe ko ba za ki yi ba Nur. Ni me zai kai ni gidansu? Ki tashi maza, kina ɓata mishi lokaci, dare yana yi. Miƙe Nur ce tana miƙe ƙafarta tare da kunkuni take cewa, ni Mami na ce ba za ni ba, ko ana shi ya dake ni idan yana harara ta fa. Sai na dawo gida na ce harare ni kuma ku ce na yi haƙuri, ba gara ban je ba. Ƙara ce maganar ce tana hawaye, don haka bayan Mami ta gama ƙare mata kallo ta juya ta kalli Bashir da ke zuba Nur harara. Je ka abinka. Kamar jira yake yi miƙe nufi ƙofa cikin muryar kuka Nur ta ce, yayi ka kai da Anti Bilkisu. Wani irin kallo Mami ta sake wa Nur sannan ta kalli bayan Bashir ya wuce ba tare da ya ce komai ba. Tun daga ranar babu wanda ya sake magana mata maganar zuwa gidan Bashir har suka cika kwana 6 ba tare da wanda ya kama ranar ne yayi Bashir zai wuce karatu. Misalin ƙarfe 8 na safe ta gama shirin makaranta, fitowa ta yi domin yi wa su Mami sallama. Tun kafin ta isa falon ta ji muryar ya Abdallah, babu tsoron da ta ji domin dai ta san babu abin da zai mata. Da haka ta isa falon tare da sallama. Duk mutanen da ke falon amsa suka yi, Abdallah ne kawai bai amsa bai ma waigo ba bare ya amsa. Ƙarasawa ta yi kai tsaye ta nufa gurin amarya da ke zaune dab da ya Abdallah. Cikin ƙaton hijab da haka baka ma iya hangen kayan da ke jikinta. Hannu ta riƙe tare da cewa, antin mu ina kwana? Cikin sakin fuska tare da yanayin jin kunya ta amsa, yanda Nur ta kalli inda ya Abdallah yake ta ce, ya ina kwana? Tamkar bai san da ita wurin ba haka yi. Da haka ta sake cewa, ya Abdallah ina kwana? Ba tare da ya kalli inda Nur take ba ya ce, mami in tafi zaki mai bayani ko? Cikin mamaki mai ta ce, ban gane ka tafi ba. Ko ba komai ai dai ka bari ku yi sallama ko? Nur saki hannun Bilkisu ta yi sannan ta juya ta mai mami da Anti Saratu salama ta fice abinta. Gidan Paul ta nufa tana mai addu'ar Allah ya sa ya riga ya fita a cikin zuciyarta. Bayan ta tura ƙofar ta saki ajin zuciya ganin babu kowa sai mai gadi. Amma da alama Paul ɗin yana nan dan ga motar shi nan an sauko da ita. Kira ta kwala Zainab ta amsa sannan ta fito daga bayan ta hada hangi Paul a tafi. Da haka ta ji gabanta ya faɗi. Kallo ɗaya wa gefen ta sannan ya juya ya shiga mota. Ita ko Zainab matsowa ta ce, Nur zo ga ya ce zai kai mu. Gabanta ne sake faɗuwa, da haka ta yi saurin nufar gate ɗin gidan tare da cewa, ni ba zan hau motar kowa ba. Muryar shi ta ji kamar daga sama yana bawa mai gadin umarni ya rufe ƙofar gidan, da haka ta ƙara sauri, sai dai kafin ta kai wajen mai gadin ya rufe ƙofar, da haka ta tsaya cak tana kallon motar Paul ɗin da ke towa zuwa gate ɗin gidan. Daidai saitin suka zauna. Daidai saitin ta suka tsaya, Zainab na gefensa. Ganin haka ta yi kwalkwal da ido. Paul ɗin ne ya sauko ya buɗe bayan motar ta gefen da take tsaye ya ce, shiga mu je. Kallon shi ta sannan ta kalli motar da ya buɗe yake riƙe da murfinta. Nan take zancen anti ya shiga dawo mata. Kallon shi ta fara yi fuskar ta a ɗaure sosai sannan ta ɗaga ƙafarta ta shiga motar ta zauna. Rufewa Paul ya sannan ya zagaya ya shiga a lokacin da Zainab ke waiwayen Nur tana murmushi. Shi ma kallon ta kaɗan sannan ya ja motar, gaba ɗaya hankalin Nur ya tashi yake. Da haka ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da hannunta. Daga kanta dai daga kanta zaka fahimci da ka ganta zaka fahimci tana cikin ɓacin rai. Tafiya suke a cikin motar shiru sai wata waƙar Inyamuranci da ke tashi a cikin rediyon motar. Zuwa can Nur ta ɗago kanta gani ta yana kallon ta ta madubin da ke gabansa. Da haka ta karkace da sauri ta juya mashi kafaɗa. Murmushi Paul ya da cewa ta jera fuskarta amma ya kasa cire idon shi a kanta. A bakin makarantar ya tsaya, yana tsaya Nur ta buɗe murfin ta fice. Idon shi a kanta ya ciro kuɗi ya miƙa wa Nur yana faɗin, ke da ita. Ita ma Zainab idon ta kan shi ta amsa kuɗin. Mamaki ne kama Zainab ganin inda yake kallon Nur. Bayan ta amsa ta kalli kuɗin sannan ta ce, mun gode. Muryarta ne da shi cikin hankalin shi. Ƙoƙarin tada motar yake ba tare da ya amsa ba sai da ya ga sun gansu makarantar tukunna ya wuce. Sosai jikin Zainab ya sanyi ganin wannan labari da yake faruwa. Tunani da yawa zuciyarta Akan wannan abin. A yanzu kwatanta ba ta yi yayanta Paul ya faɗa tarkon su. Wurin Nuru ta mai da hankalinta da ta shige ajinsu a fusace. Bayan sun zauna aji ma zama Nur ta yi kamar kurma. Da ke da Zainab da so ta yi magana ta ƙi. Haka kuma ko da aka tashi kafin ta farga Nur ta wuce. Hanya ta kamo ita ɗaya a cikin ranta take sake-sake. Haka nan take jin tausayin Paul a cikin zuciyarta. Bayan Nur ta isa gida, sannan da gida ta yi wasu mami, sannan ta wuce ɗakinta. Cik ta tsaya bakin ƙofar dalilin ganin mutum kwance akan gadonta. Sai yanzu ta tuna da ɗazun ta bar Abdallah da amarya. Kenan bai wuce da ita ba. Jakar makarantar ta ijiye sannan ta nufi falon. Tun kafin ta isa take faɗin, "Mami, ya Abdul bai wuce ba ne? Na ɗauka yau ne tafiyar sa ai." Ƙara ce maganar ta yi tana ƙoƙarin zama kusa da Anti Saratu. Yayin da mami ke cewa, "Ya wuce Nur tun safe ai. To kuma na ga Anti Amarya a nan." Nur ta faɗa tana kallon fuskar mami. "Eh, nan za ta zauna har ya dawo?" Nur ta sake tambaya cike da mamaki. Wannan karan ta ce ya ce idan ya gama sai ta komai zai dawo ya ɗauke ta. Ta a bakin Nur ta yi yayin da Anti Saratu ta sake cewa, "Ta tashi baccin kuwa?" "A'a, bacci take," Nur ta bata amsa. Mami ta ce, "Ki je ki cire kayan makarantar, idan kin tashi ki zo ki ɗauki abincinta." Miƙewa Nur ta yi bayan ta amsa sannan ta nufi ɗakin. Kayan makarantar ta cire sannan ta nufi bayi. Zuwa can ta fito ta sake bin Bilkisu da kallo. Gani ta yi kamar idon ta biyu, da haka ta ce, "Anti Amarya." Bata amsa ba. A hankali Nur ta ƙarasa bakin gadon ta zauna tare leƙa fuskan tana sake ci, "Antin mu." Wannan garin hannun Bilkisu ta sa ta share fuskar ta sannan ta juyar da kanta ɗayan gefen tare da cewa, "Kin dawo?" "Eh, na dawo," Nur ta faɗa mai nazarin yanayin da Bilkisu take ciki. Kamar kuka take, da haka Nur ta sake cewa, "Anti, ashe kina ji na ko ki tashi, su mami na ta jiran ki, ki tashi ki ci abinci." "Bacci Nur, ban ci Nur, bana jin yunwa." Lumshe ido Nur ta yi jin yanayin muryar ta sannan ta ce, "Kin ci wani abu ne to?" "Eh, kafin mu fito mun ci abinci." Wannan karin murmushi Nur ta yi sannan ta ce, "Ke da wa?" "Cewa ne kafin mu fito nan ni da shi mun karya." Dariya Nur ta yi a fili tare da cewa, "Ki faɗi sunan shi mana." "Haba anti, tun safa kina son ki ce har yanzu ba kya jin yunwa ne?" "Ban ji Nur." Dariya Nur ta sake yi sannan ta ce, "Kenan ba za ki sake cin abincin ba har sai ranar da yayi Abdullahi ya dawo." Wannan karon yunƙura Bilkisu ta yi ta tashi. Bayi ta shiga ta wanko fuskar ta sannan ta fito. Bata san me dalilin ba, tun da Nur ta fara magana ta je ta samu nutsuwa tun bayan tafiyan Abdullah. Nur kuwa har yanzu fuskar ta cike take da dariya domin ta gane Bilkisu kyau mijinta take. Miƙewa ta fito falon. Anti Saratu na ganin ta ce, "Yaya ake yi? Nur, da ganinki akwai magana a bakinki." Kamar jira Nur take ta fashi dariya tare da waiwayen bayan ta cikin dariya ta ce, "Ashe idon ta biyu anti, kuka take yayin Abdullahi ya tafi ya barta." Ƙarshe magana ta tana ƙirƙice da dariya, ita ko anti ɗaura fuska ta sannan ta ce, "Haka ta gaya miki?" Kafin Nur ta yi magana mami ta ce, "Ai dole ba za ta ji daɗi ba Saratu. Da shi ta saba kwana 6 da rabonta da ƴan uwanta, wa ta saba da shi a nan? Amma ya tsallake ta ya barta, kuma tafiya ba kwana 2 ba ko 3 ba, wata da watanni. Abin da nake nuna muku kenan. Ki ɗauki abinci ki je ku ci, ke ma ki aiki ya same ki." Mami ta faɗa tana kallon Nur. Tun Nur ta bar dariyar tun da ta je ta bakin mami. Da haka ko da ta shiga kicin tana ɗeban abincin tana jin cin abin. Har ta gama zuba abincin ta koma ɗaki tana tunanin da take kenan. Zaune ta samu Balkisun ta yi tagumi. Wannan lokacin tausayi ta bar wa Nur. Da haka ta zauna dab da ita tare da cewa, "Anti, ki ci abinci, bari in yi sallah in zo." Miƙa Nur ta yi, sai dai har da ta idar da sallar Nur bata taɓa abincin ba. Da haka Nur ta zuba musu tare sannan ta ce, "Mu ci anti." Babu laifi Bilkisu ta ɗan ci kaɗan sannan ta ce ta ƙoshi. A daidai wannan lokaci aka kira ta a waya, ta yi sauri ta ɗauka yayin da Nur ta bi ta da kallo. Wayar ta sa a kunne ta da koma bakin gado ta zauna. Cikin shagwaɓa Bilkisu ta yi sallama cikin wayar, hawaye ta ga Bilkisu na cire a gefen idonta. Tsawon lokaci bata ce komai ba, da alama sauraron maganar take ta cikin wayar. Zuwa can ta ce, "In je gida mana to." Shiru ta sake, zuwa can ta sake cewa, "A'a." Murmushi ta ga ta yi sannan ta sauke wayar. Tunda ta fara wayar Nur bata cire idon ta kanta ba, don haka ta ɗaga ta sauke wayar fuskar ta sake tare da saurin miƙewa tana murmushi. Tun daga lokacin Bilkisu ta sake jikinta, hira suka yi da Nur tamkar daman can sun san juna. Misalin 8:30 na dare Nur ce zaune a ɗakin mami yayin da take ƙoƙarin gyara kaya tana sakawa a cikin sif. Waigowa ta kalli Nur tare da cewar, "Ta ci abinci kuwa?" "Eh, ta ci mami, har ma sun yi waya da yaya." "Yawwa, ya kyauta yaya. Yanzu wani abu kike so?" "A'a," Nur ta ce tana kallon cikin idon mami. "To ki koma wurin ta mana, ta fi jin daɗin zama idan kina wurin ko?" Amsa Nur ta yi ta fice ba don ranta ya so ba. Lokacin da ta shiga ɗakin kan gado ta samu Bilkisu tana danna wayarta tana murmushi, da alama chat take. Da haka ta nemi wuri dab da Bilkisu ta kwanta, sai dai ta kasa cire idonta a kanta. Murmushi take sosai. Zuwa can Nur ta ga ta saki wayar ta fashe da dariya cike da mamaki. Nur ta kalle ta tare da tashi zaune tana sake binta da kallo. Wani irin kallon da Nur ke mata ne yasa ta ce, "Nur, kina ganin yayanki zai kashe ni da dariya ko? Wallahi in dai zaka biye masa sai ya sa cikin ka yayi ciwo." Wayar ta jawo tana faɗin, "Bari in kashe data na kawai sai da safe." Nur kasa cewa komai ta yi saboda mamaki, sai take ganin kamar mafarki take yi. Wannan fuskar tashi har ta iya ba da dariya. Wani sashi na zuciyarta kuwa farin ciki ne ya kama ta, tunda dai har yana son matar shi har yana wasa da dariya da ita, alhamdulillah.
Wayar Bilkisu ne ta sake ɗaukan ƙara. Ɗauka ta ta sa ta zuwa can ta ce bacci nake ji. Shiru ta sake zuwa can ta sake fashewa da dariya tare cewa ka bari kar ka sa ciki na ya ciwo. Gashi barin ba Nur ku gaisa. Shiru ta ga yayi ba tare ta Shiru ta ga tayi tare da ya mutsa fuska har ta sauke wayar fuskar ta bata dawo daidai ba. Gana haka Nur ta juya mata baya domin ta san ba zai wuce akan sunanta da ta kira ba ne. Ita Bilkisun kallon Nur ta yi sosai sannan ta kwanta cike da tunani. Washe gari da safe bayan Nur ta tafi makaranta, Abdullahi ya kira Bilkisu. Bayan sun gaisa ta ce, "Baby, jiya daga cewa ga Nur ku gaisa sai kawo faɗa." Limce ido Abdullahi sani ce ban sa maganar yarinyar ne kawai, ko sunanta ba na son jin an kira. Cikin son ta ga ya sako ta ce, to ai ni ban sani ba, da sai ka gaya min jiya da ƙyar na yi bacci. Ki yi haƙuri ban san lokacin da na faɗa na fara faɗan ba, amma ba ɗakin ta aka ƙirki ba ko? Jin Bilkisu ta yi zuwa can ta ce tare muke a ɗakin ta ne. Zan yi magana da anti a baki ɗaki na ki zauna, bana son alaƙan ki da ita. Baby, saboda ni. Ni ina jin daɗin zama da ita, tana da kirki. Eh, ni ma ba cewa ne bata da kirki ba. Kar ki ga wai tana kusa da sa'arki ki saki jiki da ita. Ba kowane abu zaki dinga bari tana ji ba. Kuma idan na kira ki a waya ki daina amsa a gabanta. Cikin rashin fahimta Bilkisu ta ce amma in tambaye ka. Ina jin ki. Wai Nur ba ƙanwar ka bace? A jiyan zuciya Abdullahi sani ya ce wace irin tambaya ce wannan kuma? So nawa zan gaya miki adadin 'yan gidanmu? Cikin kwalkwal da ido ta ce ai ce min kai Nur ce autar ku. Cikin son ƙwar da ɓacin ransa ya ce eh, ita ce auta. Mami ce ta haife ta? Cikin sauri ya ce eh, baki ga suna kama ba? Na gani to kaifa. Wannan karan dare Abdullahi ya sanni ya ce ai na gaya miki ni ne na farko a wurin mami da Abba. Cike da gamsuwa ta ce na gane to amma Nuru ba Abba ba ne ya haife ta? Sannan aka tara kar ku manta ku yi subscribe ku like ma ɗafi na gaba.